To baba, kamar yadda aka saba za mu fara da wasu daga cikin kanu na jaridu da sauran manyan shafukan yaɗa labarai da muke binciko labarai a ciki. Bari mu kalli wannan labari da yake cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya soke harajin kaso 5% na harajin da ake ta cece-kuce a kai kan ayyukan sadarwa.
Mhm.
Matakin da ke nufin rage matsin tattalin arziki da masu amfani da kafafen sadarwa a ƙasar ke fuskanta.
Mm. A kasan jiya wani ya mun tambaya ya ce wai wannan zai tasiri a kan tattalin arziki?
Mm.
Na ce ba ƙaramin tasiri zai yi ba.
Mm.
Aka ce kaso 5% su kamfanonin da suke biyan harajin, ina tabbatar maka yanzu ba ƙaramin ragi suka samu ba.
Mm.
Saboda shi al'amarin rayuwa aka ce kana kashe kaza, kana kashe kaza, sannan kuma wani daga waje kana tanadar wani abu kaso 5% na watakila ribar da ka samu za ka miƙa masa.
Mm. Mm. Mm.
To dole fa sai ka yi tunanin ta ina za ka fanshe wannan al'amarin. To masu sai an waiwaye mu masu amfani da wayoyi da masu amfani da data da masu amfani da intanet, duk dai abubuwa da muke amfani da su na wannan sabuwar fasahar sadarwa da kuma sauƙi da muka samu a ɓangaren yin waya da sauransu, to sai ka ga abin ya shafe mu.
Dole sai an waiwaye mu muma masu amfani da wayoyin. Mm. Mm. Mhm.
To amma ragin da aka yi musu yanzu su ma muna fata za su waiwaye mu su ga cewa abubuwan da suka yi mana ƙare-ƙare a 'yan kwanakin baya na kiran waya ya koma kaza, sayan data ya koma kaza, a aikawa da text message ya koma kaza.
Mm. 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 Ya kuma mm.
To duk waɗannan abubuwa ne da muke fatan mu ma za mu ga ragowa a tattare da yadda muke mu'amala da wayoyinmu.
Kuma ko yaya ne tunda Bahaushe ya ce ragi ragi ne.
Ko na duka ne.
Haka ne baba?
Gaskiya ne.
To akwai ɓangaren rage farashin abubuwa idan an sami irin wannan rangwame ko ragi.
Mm, mm,
Za a gani baba ana kokawa ko kwanaki akwai a 'yan kwanakin nan waɗanda na ji suna kokawa cewa akwai farashin kayan abinci ya sauko sosai idan aka kwatanta da yadda yake a baya.
mhm. Gaskiya ne, mun gode Allah.
Eh, amma wasu daga cikin masu sayar da abincin irin wanda za ka siya ka ci kawai sai ka ga wanda aka dafa sai ka ga ba a samu wani bambanci ba, wani ma ba za ka gane cewa an samu wata afuwa ba.
Mhm, wanda aka dafa. Mm.
Su irin wannan ba wani jan hankali da za a yi a kansu baba.
Kafin a ja hankali sai an gane dalilin da ya sa abincin nasu bai sauko ba.
Mm.
Kuma har yanzu akwai wuraren da abinci ya sauko na dafaffen ma, Malam Hassan.
Mm. Mhm.
Ran da na je asibitin Aminu Kano ran Talata da na fito, malmala tuwo biyu na siyo da nama da miyar kuɓewa ɗanya da 700.
Eh. Ah.
Na zo kuma na zauna na ci na ƙoshi.
Mm.
Kaga ko ai rangwame ne wannan.
Da afuwa. Mm.
Wataƙila kafin a samu wannan sauƙin da sai na saye shi 1,000 ko 1,200.
Mm.
To kaga an samu rangwame.
An samu afuwa.
Kuma abubuwan da suke tattaruwa su sa abinci ya ciwu ya shiga baki har a ji daɗinsa, ai ba su tsaya a kan tsabar hatsi kawai da ake sayarwa ba.
Mm.
Akwai abubuwa da dama.
Akwai su kayan miya.
Godiya ga Allah, godiya ga Allah yanzu ka shiga layinmu. Ka shiga layin CFN ko cefane.
Ni ma na samu wannan lambar ko?
Yauwa, ka samu lambar girma ta CFN. Da haka ka san cewa tsabar hatsi kawai a cikin gida ko tsabar shinkafa a buhu ba ita ce kawai abinci ba.
Mm. Mm.
Sai an sarrafa ta da abubuwa da dama, sannan kuma sai an mata haɗe-haɗe, sannan babban al'amari shine makamashi, Malam Hassan.
Mhm.
Har yanzu gas ai shi farashinsa yana nan a yadda yake idan da gas za a yi amfani.
Yana nan.
Har yanzu lantarki bai tsaya tsayuwar dakar da masu gas cooker ko kuma electric cooker da ke amfani da lantarki a gida za su ce shi kenan in ba mu da gas bari mu kunna lantarki mu dafa abinci ba.
Mm. Mm.
Har yanzu gawayi musamman ma da damunan nan yana da wahalar sha'ani kafin a samo busasshe a kawo. Da haka shi kansa farashinsa ƙaruwa ya yi.
Ƙaruwa yake.
Eh, ga itace shi ma babu, duk ɗanye ne yanzu. Kaga in ka samu busasshe sai ka saye shi fiye da yadda ake sayan sa lokacin rani. Da haka duk waɗannan abubuwa, yanzu alal misali in za ka yi shinkafa fara da mai da yaji, ka ga bayan ka amfani ka nemi gawayi ko itace an ɗora shinkafa an dafa ta, bayan ita ma kanta da kuɗi aka siyo ta.
Subhanallah. Mm. Mm.
Ita an siyo ta da arha an yadda, alhamdulillahi.
Mm. Mm.
To amma gawayin da za ka dafa ta, ruwan da za ka yi amfani, wataƙila unguwarku har yanzu ruwan famfo baya zuwa. Sai dai da yake da damuna ruwa yana samuwa daidai gwargwadon an yi ruwan sama.
Sai an siya. Mm. Mm.
Kaga in babu to shi ma sai ka siyo ruwa.
Mm.
Sannan yaji farashinsa ba ƙasa yake yi ba, barkonon da ake yin yaji.
Mhm.
Ɗan abin ɗanɗano da za a sa a haɗa da yajin abincin ya daɗi.
Mm.
Mai Ko na ja ko fari da za a amfani da shi, shi ma har yanzu a waɗansu wuraren ya sauko, amma kuma ba lalle ne ka samu ingantacce mai kyau ba sai ka sa kuɗi fiye da yadda za ka sayi mai arha.
Mm.
Ka gani, to duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a riƙa dubawa kafin a ce masu sai da abinci a dafaffe ba su yadda sun sauko da farashin kayayyakinsu ba.
Mm. Mm. To duk da haka baba, za a iya cewa kamar yadda ka yi maganar ragi-ragi ne.
Rage-rage ne.
Idan wani ɓangaren an samu ragin, tunda musamman ɓangaren kayan abincin na hatsin ko abu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi jan hankali.
Su ne manya, su ne ginshiƙan kayan abinci da ake buƙatar farashin su ya sauka.
Yauwa, na kayan abincin. Eh, na'am to.
Eh, su sun sauka alhamdulillah, kuma suna ci gaba da sauka.
Alhamdulillah. Mm.
Kuma muna fata za su karye su yi raɓa-raɓar da kowa zai iya siye kai gidansa.
Amin, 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 amin.
Eh.
To baba, bari mu duba wannan labari wanda yake cewa ofishin hukumar kula da jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato ya nuna damuwa kan ƙaruwar yunwa da talauci da kuma rashin tsaro a Najeriya. Inda aka yi ƙiyasin cewa 'yan Najeriya miliyan 31 na fama da matsalar ƙarancin abinci.
To, su bincike irin wannan kasan kimiyya ce da fasaha ake amfani da ita, kuma sun san hanyoyin da suke bi su tattara alƙaluman su har su sanar da duniya.
Mm. Alƙaluma. Mm.
Kuma wani lokaci shi bincike an yi watanni ana yin sa, sanda sakamakon zai fito watakila ma sauƙin ya samu, amma kuma sun riga sun tattara bayanansu a la'akari da waɗannan alƙaluma da suka samu.
Mm. Mm.
Da haka ba za su fasa bayyana bincikensu ba, amma kai kuma sanda ake baka binciken ko kuma sakamakon binciken watakila kai ka samu sauƙi.
Mm. Ta yi al'amarin ya canja. Mm.
Yauwa, sai nan gaba an sake, tunda su ba kullum suke tattara bayanai ba.
Mm.
Suna ware waɗansu lokuta ne, kuma abin da ake kira sample suke ɗauka. In sun zo Kano watakila sun je unguwa Gyaɗi-Gyaɗi sun yi bincike, to kuma za su tafi Sauna Kawaji.
Mm. Mm.
Sannan za su tsallaka su tafi Kurna watakila.
Mm.
Ba wuri ɗaya suke tattara, akwai wuraren da gaba akwai sauƙin, amma watakila alƙaluman su ba su je nan gurin ba lokacin da suke wannan binciken nasu.
Mhm. Mhm.
To da haka lalle ne ba za a rasa yunwa ba daidai gwargwado, tunda har yanzu abubuwa ba a murmure a Najeriya ba. Duk da saukar farashin tsabar abinci, to amma sauran abubuwa mahaɗin abincin har yanzu ba su sauka ba, da kuma makamashi kamar yadda muka yi bayani a labarin da ya gabata.
Mm. Shi kansa abincin ai akwai sauran tsadar.
Akwai sauran rina a kaba, gaskiya ne,
Mm. Tunda har yanzu magana ake shinkafa kusan 70,000 baba mai kyau.
gaskiya ne,
To har yanzu fa tana kankankan da mafi ƙarancin albashi.
gaskiya ne. Kuma ka ga dai in a ce mutum shi kenan hanyar samun kuɗinsa, kuma watakila yana da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, alal misali a ce su huɗu ne, a wata ba za a ce kawai shinkafan nan kawai zai je siyo zo jingine a gida ba.
1,000.
Sauran buƙatun yau da kullum a irin wannan lokaci na damuna, sauro zai ciji mutum, zai ciji 'ya'yansa da matarsa, za a yi malaria.
Na'am. Subhanallah.
Watakila matarsa tana da juna biyu tana zuwa awo, ka ga magana kuɗin da za ta je asibiti, magana tsarabe-tsaraben da za a ce ta yi in ta je awon ta dawo, duk yana ciki.
Mm. Mm.
Sannan ga sutura, ga ruwan da za a sha sai an saya idan ba damuna ce ta zo ba.
Mm. Mm.
Abubuwa da dama.
Subhanallah. Ga makamashin da kai magana da sau.
Kuma sannan wani ai ba ma aikin yake yi ba, sai ya fita ya sai da yalo ko karas ko ɗata ko taɓo, sannan zai samu abin da zai je ciyar da iyalinsa ko ɗinya.
Mm. Subhanallah.
Yauwa.
To Allah ya kawo sauƙi ga baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
To baba, akwai wani labari da ke cewa sabuwar jam'iyyar haɗakar 'yan adawa a Najeriya ta ADC ta bayyana damuwa a game da shirin ƙara albashin masu riƙe da muƙaman siyasa.
Haka ne.
Mm.
Ka san hukuma ce ta ƙasa da a turanci ake kira Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission.
Mm.
Hukuma ce da aka kafa ta tun tuntuni, tun kafin dawowar wannan demokradiyya ta 1999.
Mm.
Ita ce aka ɗora alhakin a yin tsari da za a riƙa raba dukiyar ƙasa tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumi ta amfani da waɗansu alƙaluma da suke tattara da suka shafi yawan asibitoci ko yawan makarantu ko girman ƙasa ko yawan mutane da sauran abubuwa dai da ake la'akari da su kafin a yi wannan rabon arziki.
Mhm. Mm.
To kuma ita wannan hukuma har ila yau ita ce take yi wa masu riƙe da muƙaman siyasa a albashi da allowance.
Mm. Mm. Mm.
Mu kuma sauran mutanen ƙasa, hukumar Salaries and Wages Commission ita ce take mana namu albashin, ma'ana sauran ma'aikatan gwamnati da kamfanoni da hukumomi da sassan gwamnati.
Mhm.
Ita ce take da wannan alhakin. To ita wannan hukuma ta ce rabonta da ta gyara tsarin rabon arzikin ƙasa tsakanin matakan gwamnati tun shekarar 1992. Kaga an ɗau lokaci sosai. Idan ka ɗauki dimokuraɗiyyar mu yau shekaru 27, to sai kuma ka ɗauki kamar ɗan shekaru 7 ka ɗora a kai. To tun wannan lokacin kenan, kusan shekaru 34 kenan ba a yi gyaran wannan doka ta yadda za a riƙa kasafta kuɗi a raba tsakanin matakan gwamnati ba.
Subhanallah.
To kuma albashin 'yan siyasa da allowance ɗinsu duk yana cikin wannan ƙunshi na waccan doka da aka yi. To a ƙoƙarinta na gyara dokar ko kuma na bazama domin ta ƙara gyara alƙalman da za a riƙa rabon arziki daidai wa daida, shi ne ta taɓo zancen batun ƙarawa masu riƙe da muƙaman siyasa a albashi da allowance. To ka san 'yan Najeriya tun da duk a wuya muke, wannan sai muka fi mai da hankali a kansa. Duk sauran ayyukan hukumar sai muka ɗebe su muka sa su a kwandon shara, don nan ba damuwar mu ba ce. Damuwar mu don me za a ƙara masu riƙe da muƙaman siyasa, sanatoci, ministoci, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jihohi da gwamnoni da shugaban ƙasa da mataimakansu da SASA da hadimai, duk su ne da yayi masu riƙe da muƙaman siyasa.
Subhanallah. Su ne.
To aka ce za a ƙara musu albashi. Kuma ka manta nan da daɗewa ba an ƙara wa a jami'an ɓangaren shari'a, wato alƙalai, da dama can babu wani alƙalin babbar kotu tintini da yake ɗaukar albashi ƙasa da naira miliyan 1 a wata tintini a wannan ƙasa. Kuma suna da damar a shekara idan mace ce ta ɗauki mai gidanta da 'ya'yansu huɗu su tafi ƙasar waje su je su huta da a jihun gwamnati. In namiji ne yake judge ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa huɗu su tafi ƙasashen waje. In rashin lafiya ne su je can duk a duba su da sauransu. To duk sai ake ganin wannan bai isa ba ma, sai da ƙara musu ninkin albashi sau uku, ma'ana a 300% a ƙara musu albashi da allowance.
Subhanallah.
To yanzu kuma an zo za a ƙara masu riƙe da muƙaman siyasa. To shine mutane suke ganin yaya sauran al'ummar ƙasa. To shine ita ma jam'iyyar ADC ta shiga cikin wannan tawaga ta yin suka. Amma dai ka san yawanci su jam'iyyu kafin su kama mulki shine suke hango cewa akwai wato koma baya a yadda jam'iyyu masu mulki suke tafiyar da lamura. Amma da zarar sun kama karagar mulkin su ma sai ga watakila za su ce ashe ba mu san dawan garin ba. Ashe haka tsarin yake, to ashe mu ma za mu iya yin fiye da haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
To masha Allah. To baba, akwai wato wani labari daga ma'aikatar lafiya ta tarayya wadda ta musanta rahotannin da ke cewa wato babu marasa lafiya daga yankin arewa maso yamma cikin waɗanda za su ci gajiyar shirin rage farashin wankin ƙoda da gwamnatin tarayya ta amince da shi. Ka san a 'yan kwanakin nan an ɗan yi suka akan wannan shiri, a duba da ƙarancin samun cikakkun bayanai dangane da asibitoci da cibiyoyin da za a gudanar da wannan tallafi ko kuma wannan rangwame da aka yi na naira daga 50,000 zuwa 12,000 na wankin ƙoda da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a yi. Aka dinga ganin cewa babu jihohi irin su Kano da Jigawa da Katsina da Zamfara da makamantansu da shiyo na shiyar arewa maso yamma. To daga baya dai ita wannan hukuma ta fitar da sanarwa, ko ma'aikata ta fitar da sanarwa cewa akwai kuma fara aka yi, an zaɓi asibitoci manya guda 11 daga yankuna daban-daban na ƙasar nan, wanda kuma ciki har da asibitin Aminu Kano wanda yake nan Kano.
To ka san ko sanda aka yi ta cece kucen ni na yi mamaki. Saboda shi dai gundarin umarnin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar cewa ya yi ya yadda a rage kuɗin wankin ƙoda daga naira 50,000 zuwa 12,000. Bai ƙara ba, bai kuma rage ba daga wannan jawabi. To waye zai aiwatar da wannan? Ma'aikatar lafiya ce ta tarayyar Najeriya. Waye ministan lafiya? Profesa Muhammad Ali Pate, ɗan asalin jihar Gombe. Shi ne ministan lafiya na Najeriya, kuma ɗan arewa ne. Kuma mutumin nan ya san irin siyasar ƙasar nan, ya san bambance-bambancen da ke tsakanin arewa da kudu. Saboda ba wannan shine karan farko da ya ministan lafiya ba. Lokacin Goodluck Ebele Jonathan shine ke riƙe da wannan mukami. Daga baya ya samu wani mukami a hukumar lafiya ta duniya WHO, Shine aje mukamin minista ya tafi. Yanzu kuma da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo ya zama shugaban ƙasa, ya ga dacewa ya sake ɗauko shi a matsayinsa gogagge ƙwararre a faɗin duniya game da harkar lafiya da kuma musamman allurar rigakafi da ake wa ƙananan yara, ya ƙware a wannan fanni, aka sake dawo da shi.
Mm. Mm. Mm.
To na yi mamakin a ce a ƙarƙashinsa za a yadda a yi wani abu wanda zai shafi ƙasa baki ɗaya, amma a ce babu arewa maso a yammacin ƙasar nan, musamman a ce babu Kano, Kanan da ita ce ake ji da ita wajen kaɗa ƙuri'a.
Mm. Mm.
Ai ko daga nan ma da Tinubu ya iya cewa kawai ya haƙura da ƙuri'un Kano kenan a shekarar 2027. Kuma ka a manta cewa Kanan nan shakundin ce.
Subhanallah. Mm.
In ka ce Kano ta shafi Jigawa, ta shafi Katsina, ta shafi Sokoto, ta shafi Kebbi, ta shafi Zamfara da Kaduna, duk jihohin nan na arewa maso yamma, har waɗansu ma na arewa maso gabas, Kano suke tahowa neman mafita ta fuskar siyasa, kasuwanci, tattalin arziki, har ma da al'amarin da ya shafi lafiya.
Mm. To baba, ba ka ganin ko kamar irin abin nan da ake cewa idan maciji ya sari mutum ko tsumma ya gani sai ya gudu, ta yadda ake zargin cewa ana kamar nuna wa yankin arewa bambanci ko wani abu makamancin haka, shi yasa da ba su samu cikakken bayanin nan ba suka yi wannan zargi.
Eh, cewa 'yan arewa sun tsorata. Gaskiya ne, kuma lokaci sai ka koka ɗin, ko kuma an ce makaho bai san ana ganin sa ba sai an zungure shi.
Mm. Sai an zungure shi. Mm.
Wataƙila da an yi shiru ɗin sai a sha mu basilla, sai a zo a wuce, shi ministan ma ya ce bai san, tunda wataƙila kaga shi minista akwai daraktoci a ƙarƙashinsa.
Ai hakan. Mm.
Yanzu akwai wanda daraktan aikinsa ne shi kuma ya wari asibitocin da za a fara wannan aikin.
Mm.
Wataƙila shi kuma arewan ma ba ta gabansa, wataƙila kuma ba ɗan arewan ba ne.
Mm. Mm. Kuma daman ka san arewan ma yanki-yanki ne.
Saboda ita yanki-yanki ne.
Tunda inda ake zargin daman yankin arewa maso yamma ne babu.
Yauwa, to amma kuma nan ne zunzurutun.
Tunda akwai arewa maso gabas a ciki inda shi yankinsa.
Yauwa, to kaga kuma dama asibitin Aminu Kano ɗin nan kamar da na faɗa, ai har daga ƙasashen Afirka ta yamma ma ana zuwa a ci gajiyar asibitin Aminu Kano.
Mm. Mm. Allah baba.
Sosai sosai. Ai ko asibitin Murtala, Malam Hassan, ba 'yan Najeriya ne kawai suke amfani da asibitin Murtala ba.
Mm. Mm.
Har da maƙotan ƙasashe suna shigowa Najeriya su zo asibitin Murtala, saboda ai duk yadda mu muke ganin mun raina ƙasanmu, to daga waje kallon da ake mata na daraja da ɗaukaka da kima ne.
Mm. Mhm.
Saboda duk ƙasashen da suke kewaye da mu, wace ce ta kama kafar mu arziki, wace ce ta kama kafar mu albarkatun ƙasa? Mu fa kawai abin da muka rasa shugabanni.
Subhanallah.
Kawai shine abin da har yanzu muke ta fata Allah ya kama mana daidai fai ɗin ta fashe mu samu shugabanni na gari.
Mm.
Yawwa,
Gaskiya ne baba. Mu ƙara capacity ko?
mu ƙara baza capacity. Eh.
To baba, ina ganin bari mu ƙara da wannan labarin kafin mu je hutun rabin lokaci. Akwai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, wanda ya gargaɗi kan masu sayan ƙuri'u, inda ya kwatanta cewa hakan kamar barazana ce ga dimokuraɗiyyar Najeriya, kuma masu sayar da ƙuri'unsu wato kamar suna sayar da 'yancinsu ne.
To fatan mu Peter Obi a zaɓen 2023, a yawan ƙuri'un da ya samu har na uku a zaɓen shugaban ƙasa, ya samu ƙuri'a miliyan 6.1 da wani abu.
Mm.
Muna fata duk cikin waɗannan ƙuri'u sahihai ya samu.
Ba na siye ba.
Saboda shi sayan ƙuri'u ka san nau'i nau'i ne. Akwai masu zuwa su saye katin zaɓen mutum tun kafin lokacin zaɓe.
Mhm. To.
Akwai kuma waɗanda za su je su riƙa mutane wani alheri wanda in banda lokacin zaɓe ba sa yi musu.
Mhm.
Su ba su kuɗi ko su zo su yi musu wata hidima unguwarsu, ta kai musu ruwan famfo tuƙa-tuƙa, ko su gyara musu wani titi, ko su kwashe musu wata shara, ko dai wani abu ko wani tallafi ga matasa.
Mm. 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 Mm.
To duk wannan nau'i ne ai na sayan ƙuri'u.
Mm.
Ai yana zuwa ne a nau'i daban-daban.
Mhm.
Sannan ranar zaɓe masu fito da kuɗi da atamfofi da sabulu da garin wanki da taliya da abin ɗanɗano su riƙa rarraba mutane da kuɗi sosai, har shi ake bayarwa mata.
Da taliya. Har da abin ɗanɗano baba. Subhanallah.
Saboda su mata ai su ne masu shawuya a cikin gida. Da haka in kana ba su taliya da abin ɗanɗano da ɗan abin sinadarin da za su je su siyo wani abu, garzaya za su tafi je su dangwala maka su tafi gida su yi abinci.
Mm.
Saboda yawan yawan gidaje mata aka dogara da su su samu abincin da za a ci a wannan zamanin. Ko dai mazajen sun mutu sun ba su da marayu, ko mazajen na nan amma sun zama sakalai, ba sa iya kataɓus a gidansu, ba sa iya nemo abinci, sai dai su bar mace ta je ta sha wahala.
Subhanallah.
Ko maula akan titi da masallatai da wurare yawanci, Malam Hassan, wa kake gani? Ai mata za ka gani sau da yawa.
Inna lillahi.
To kaga irin wannan su ake kira vulnerable a society, wato mutanen da suke cikin haɗarin, suna da raunin gasken da za a iya zuwa a ja akalarsu ko a ja hankalinsu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci su bar abin da suka tsaya a kansa su dawo wani sabon abu kawai saboda su samu su rayu da su da iyalinsu.
Mm. Raunana. Mm. Mm. Mm.
Da haka ba su kuɗi.
Mm. An mantar da su cewa wannan fa idan ka siyar da ƙuri'an nan shekara 4 ka siyar da 'yancinka na wannan lokacin ko fiye da haka ma.
Wanda yake jin yunwa, Malam Hassan, ka san abin da yake buƙata?
Mm. Mm.
Kawai ya fita daga wannan halin na wannan lokacin. In ya so hankalinsa ya dawo, to ya yi tunanin in ma ka to ɓarayi to ya yi.
Inna lillahi. Wato daidai yake da wanda ya faɗa ruwa kenan aka ce ko takobi ka miƙa sai ya riƙe.
Sosai kuwa, an ka miƙa masa takobi karɓa zai yi. Yawwa, da haka sayan ƙuri'u gaba ɗaya 'yan siyasar mu ne za su zauna su yi kansu faɗa da sayan ƙuri'u da faɗan da amfani da 'yan daba da ware kuɗi domin baiwa jami'an hukumar zaɓe su kau da kai ko jami'an 'yan sanda su kau da kai lokacin zaɓe. Duk an tabbatar da wannan abu ana yin sa. Duk kuma wanda ya taɓa shiga tsarin yadda ake tafiyar da zaɓe a siyasance ya san ana yi.
Mm. Mm.
Kuma shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, ya faɗa da bakinsa.
Baba, akwai abin mamaki a irin wannan batu. Za ka ga waɗanda suke cewa za a yi maganin ko siyan ƙuri'u ko daba ko wani abu makamancin haka. Amma in ka matsa ta wani ɓangaren kuma in abin ya tashi sai ya ga su ma an gano su dumu-dumu a ciki.
To ai abin da ya faru a ƙasar nan, Malam Hassan, shine idan ka ja bayan ka ce za ka yi daidai, to shikenan sai abokin hamayya ka shi dama ba ruwansa, ko ana ha maza ha mata ba ya son ka hau wannan kujera.
Mm. Mm.
Da haka shi sai ya je duk abun da bai dace din ba ya hau kujera, kuma ya ma dariya ya ce ai ka da kai a zaɓe.
Mm. Mm.
To shi kuma ɗan siyasa ba abin da ya tsana a duniya a ce an kada shi a zaɓe. Da haka shi ma sai ya ga to shikenan, karo na gaba ni ma bari in yi irin wannan shirin. Ai ko
To baba, ba don al'umma ake ba?
don al'umma ake, amma in an hau mulkin aljihu ake fara ba muhimmanci.
Mm. Subhanallah.
Saboda an riga an zuba jari.
Tunda jari aka zuba.
Yawwa, babu wanda zai takara.
Mm. Sai an maida kuɗi uwa ta dawo an nemi riba.
Yawwa, uwar kuɗi ta dawo, sannan sai kuma a ci riba. To sannan sai kuma a fara waiwayar jama'ar.
Subhanallah. Mm.
A ce bari a ga me za a yi musu, saboda shi kuma ana jiran ƙuri'unsu na nan gaba.
To ni dai baba ganina a ganina fa wanda zai yunwan nan kar ta ruɗi mutum yunwar kwana ɗaya.
Gaskiya ne, abin da ya dace kenan.
Gaskiya. Mm.
Kyautuwa ya a haƙura, a jajirce, a daure, a wuce wurin.
Mm. Mm.
In ya so a zaɓi mutane na gari yadda za a yi abin da zai amfani kowa a ƙasa, har ma a fita daga cikin tsarin yunwar ma.
Mm. Mm.
Tunda akwai ƙasashen da su zancen yunwa baya gabansu, zancen lafiya baya gabansu, zancen muhalli baya gabansu, duk sun wuce wannan.
Mm.
Da haka suna amfani da ƙwaƙwalwarsu da fikirarsu wajen tantance tsaba da tsakuwa wajen zaɓen waɗanda za su hidimta a ƙasarsu.
Mm. Mm. To baba, kafin za mu rufe da wannan labari wanda shine na ƙarshe kafin mu je ga ɓangaren rahotanni, wanda babbar kotun jihar Filato mai lamba 7 ta bayar da belin mutane 20 da ake zargi da kisan matafiya 13 'yan asalin Zaria a Mangun jihar Filato lokacin da suke kan hanyarsu zuwa ɗaurin aure. To an
Gaskiya da na ji wannan labari jiya ban ji daɗi ba.
mm,
Duk da cewa ni ba lauya ba ne, kuma yanzu kana taɓa lauyoyi sai su ce ai duk wanda ake zargi ba mai laifi ba ne har sai kotu ta tabbata yana da laifi.
mm, sai an tabbatar. Mm,
To amma mu a ganinmu, ko saboda tsaronsu, su waɗanda suka aikata abun, waɗanda ake tuhuma sun yi wannan kisan kai, kisan babu gaira babu dalili, bai kamata a ce kotu ta ba da belinsu ba.
mm, mm, mm.
Da sai a ci gaba da tsare su, su ma a tsare lafiyarsu.
Kuma ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, mutum 13.
Yauwa, da haka gaskiya a ƙasanmu akwai sauran tafiya. In dai za a ce mutane za su yi tafiya su wuce ta garinku kawai za su je ɗaurin aure, saboda ba addinin ku ɗaya ba ƙabilar ku ɗaya ba, sun tsaya suna tambaya, tambaya ma fa suka tsaya suna yi, sun ɓata hanya.
Inna lillahi, inna lillahi.
Da Allah ta ina za mu je kwamfan? Kuma duk mutumin da ya taso ya taho ya auri naka, ai zancen gaba da ƙiyayya sai a sassauta ya ƙasa da shi.
Mm.
Ya ga naka ya ce yana so mace kuma ya ɗauke ta daga area ka koma da ita inda yake.
Ci gaba da kula da ita.
Ai so ba ƙarya ba ne, amma kuma aka afka musu aka kashe su da ana ji ana gani. Sannan kuma yanzu aka ce an yi belin Waɗanda suke wannan al'amari. To ai kai ka san cewa Najeriya har yanzu a Afirka da sauran gyara.
Wato kamar dai zargin da a kwanakin nan Amurka ta yi da kuma wato ƙungiyar kula da haƙƙin ɗan adam da suka ce har yanzu a ɓangaren shari'a a Najeriya akwai sauran gyara.
Akwai kwamacala a ɓangaren shari'armu. Duk da yawan kuɗin da ake ba su na albashi da allowance, ana ba su ne don su kau da kai daga yin zalunci, su riƙa yin shari'a ta adalci.
Rashawa.
Amma har yanzu akwai ɓata gari a ɓangaren shari'a kamar yadda muke da shi a kowane ɓangare a Najeriya.
To To Allah ya gyara mana.
Amin.